Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele ya ce not guilty a gaban kotu, wato dai bai yarda da laifin da ake tuhumarsa da shi ba kan zargin almundahana a batun buga sabbin takardun naira miliyan 684 a kan zunzurutun ladan aiki sama da naira miliyan 18,000. Cikin tagwayen wasu zafafan matakai da gwamnatin tarayya ta ɗauka masu alaƙa da rayuwar jama'ar ƙasa kai tsaye. Yanzu haka majalisar zartarwa ta zartar da ƙudurin ɗiban naira tiriliyan 20 daga asusun 'yan fansho na tarayya domin gudanar da manyan ayyuka a faɗin ƙasar nan. A yayin da gwamnatin tarayya ta fayyace cewa za ta riƙa biyan naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago NLC da TUC sun fice daga zaman ganawar a fusace tare da bayyana wannan yunkuri a matsayin cin fuska na ƙarshen lamba. Bayan naɗa zare da cewa Cas da gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers ya yi kan takun sakar da ke tsakaninsa da tsohon gwamna Wike, wata zaizayar ƙasa irin ta siyasa ta tunkaro gwamnatinsa da a rana guda kwamishinoni biyar masu biyayya ga ministan Abuja suka ajiye aiki. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Da alama dai an shigo wani sabon yanayi da watakil Bahaushe zai iya fassara shi da turnuƙu wai faɗan ibilisai, amma turnukun na siyasa ne da manufofin gwamnati tsakanin al'umma da ake mulka da kuma ita kanta gwamnatin da take mulki. Ta fuskar yin nazari kenan game da sabbin matakai da aka fara ɗauka ƙarƙashin amincewar majalisar zartarwa da suke da alaƙar kai tsaye da rayuwar mutanen ƙasa. Fara dai an jiyo ministan kuɗi na gwamnatin tarayyar Wale Edun a ganawarsa da 'yan jarida na fadar shugaban ƙasa yana fayyace cewa sun tattauna a zauren majalisar zartarwa kuma sun amince za a ɗebi wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan dubu sau dubu ashirin, wato tiriliyan 20 kenan, daga asusun 'yan fansho na tarayya domin dai a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe a gudanar da wasu manya-manyan ayyuka a lungu da saƙo na ƙasar nan. Daga cikin manyan ɓangarori da gwamnatin za ta yi amfani da waɗannan kuɗaɗe akwai fannin saka hannun jari na wani kasan kuɗin a gina gidaje, a samar da lantarki da titunan layin dogo da kuma ruwan sha da ma fannin ayyukan fasaha. A dunkule dai gwamnatin a cewarsa tana mai ƙudurin cewa matakin zai bunƙasa tattalin arzikin jama'a da kuma sama musu ayyukan yi, sai ko rage talauci da ya yi wa ƙasar katutu. Ministan cikin yanayi na ƙwarin gwiwa da bugun ƙirji an jiyo shi yana fayyace cewa sun tattauna ko kuma yin taɓin alli tare da yin haɗin gwiwa da dukkanin masu ruwa da tsaki a kowane ɓangare da ya shafi wannan ƙuduri, kuma cike da zazzurfan ilimi tare da amincewar dukkanin masu haƙƙi cikin lamarin. Mun amince da yin amfani da kuɗaɗen da ke wannan ɓangare na fansho da aƙalla ya kai naira tiriliyan 20 domin zuba jari da kawo tsare-tsaren rance da sauƙaƙa hanyoyin mallakar gidaje a cikin shekaru 25 a yanayin da kuɗin ruwa bai taka kara ya karya ba. To amma wannan yunkuri tuni ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani da kafofin sadarwa, kuma tuni su ma masu hamayya suka farga tare da fara fito da wukarsu ta siyasa daga cikin kube. A yammacin yau din ne tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP Atiku Abubakar ya fitar da nasu tsokacin akan wannan shiri da gwamnatin tarayyar ke yi, wanda ya bashi fassara da haramtaccen aiki da gwamnatin ke shirin yi akan dukiyar waɗanda suka sha wahala tare da aiki tukuru ba dare ba rana suka tara guminsu, amma kuma ake ƙoƙarin daka wa dukiyar tasu wawa ta haramtacciyar hanya. Ba wai ga Atiku Abubakar kaɗai ba, hatta ƙungiyoyin fafutuka da na kare haƙƙin ɗan adam sun fara tofa albarkacin bakin su akan wannan lamari mai cike da sarƙaƙiya, suna masu cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai, kuma ma ɗiban kuɗin 'yan fansho kwarmin wayan a ci ne ake neman korar kare daga gindin ɗinya. Hasali ma wasu daga cikin su na zargin cewa za a yi amfani da kuɗaɗen 'yan fanshon ne domin biyan kuɗin aikin nan na babbar hanyar ƙasa da ƙasa ta Legas da Kalaba, wadda aka ce kwangilar ta cikin gida ce, tunda dai akwai ɓoyayyar alaƙa tsakanin jagoran kamfanin da zai gudanar da aikin, wato Gilbert Chagoury, da shi shugaban ƙasa. Hasali ma an gano cewa ɗan shugaban ƙasar Tinubu yana cikin jagororin wannan kamfani.
Kuma ma dai wannan labari ya fara rura wutar hamayya da ƙin jinin gwamnatin ne a zukatan wasu, gabar da gwamnatin Hallau ta ce ta shirya biyan naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatanta. Wadda wannan ta yi ya zo ne a lokacin wani zaman tattaunawa tsakanin wakilan gwamnatin tarayyar da na ƙungiyoyin ƙwadago da kuma na kamfanoni masu zaman kansu, har ma aka ce tayin ya tunzura wasu daga cikin masu ruwa da tsaki. Dalilin haka kuma wakilan wasu ƙungiyoyin ma'aikatan sun yi fushi sun fice daga wannan zaure. Kwamar Kabir Ado Minjibir shine mataimakin Joe Ajaero a kunshin shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC, ya gaya wa kowane gauta cewa da sanin su suka yi watsi da wannan tayi kuma suka fice daga zauren, kuma suna ganin sa tamkar cin fuska ne na ƙarshen lamba a ce yadda wannan rayuwa ta yi tsada duk dalilin matakan da gwamnatin ta ɗauka da kanta, kuma ta rasa nawa za ta biya ma'aikata albashi sai abin da ba zai kashe ƙishirwar wuni guda ga mai iyali da yawa ba. Lallai da sake wai an baiwa mai kaza kai.
Gaskiya ne wannan labari haka ne ta faru, kuma gaskiya wannan matsayi da gwamnati ta bayar ya bawa ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC mamaki, saboda duba da cewar a baya ana biyan mafi ƙarancin albashi na 30,000 a matakin gwamnatin tarayya, kuma tsohon shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari ya ƙara kaso 40% kafin ya tafi na wannan albashi ga ma'aikatan gwamnatin tarayya, wanda idan ka hada ya zama 12,000 kenan, in ka hada da 30,000 ya zama mafi karanci 42,000 abin da ma'aikacin gwamnatin tarayya yake karɓa. Sannan aka zo bayan an cire subsidy na kuɗin man fetur aka samu ƙarin 35,000 wacce mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara. So idan ka haɗa a kansa kaga ya zama ma'aikacin gwamnatin tarayya akalla yana karɓar naira 77,000 kenan. To kuma yanzu gashi gwamnati ta zo tana maganar cewar a dawo 48,000. To wannan shine lissafin da wannan ƙungiyoyi suka yi, kuma suka ga cewar ba abu ne da za a amince da shi ba, suka tattara duka wanda suke wakilci na ɓangaren NLC da TUC muka fita daga cikin wannan taro.
To kwamar, amma sai kuma ga labari na mataki da ita gwamnatin za ta ɗauka na taɓa aƙalla naira tiriliyan 20 daga asusun 'yan fansho na Najeriya. Wannan labari kuna da wani hanzari a kansa ne?
To wannan labari ma gaskiya bai yi mana daɗi ba, kuma mun same shi, kuma ina tabbatar wada ma'aikata da sauran 'yan uwa 'yan fansho cewar tuni ƙungiyoyin kwadagon NLC da TUC sun ɗauki mataki a kai na rubuta gwamnatin tarayya da jawo hankalin shi ministan kuɗi akan cewar wannan ba daidai ba ne, kuma ba kuɗin gwamnatin tarayya ba ne, kuɗi ne na ma'aikata. Saboda haka ƙungiyoyin kwadago ba su yarda a taɓa wannan kuɗi ba, kuma yana ɗaya daga cikin abin da za mu tattauna idan mun kirawo wannan taro na majalisar koli na ƙungiyar kwadago na NLC da TUC, wanda zai zama cewa taro ne na haɗaka domin ɗaukan matsayar da ya kamata a ɗauka a kan nuna cewa mun ƙi kuma ba mu yadda ba, ba kuma mu amince a ɗauki wannan kuɗi ba.
Comrade Kabir Ado Minjibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC. Wannan lamari fa da alama za a sake sabon lalan, la'akari da yadda wasu 'yan ƙasa ke cewa a dawo da bako domin ya sha ruwan kwai. To amma ta ɓangaren gwamnatin tarayyar da kuma wasu daga cikin ayyukan raya ƙasa da ta fara bujirowa da su. A gefe guda akwai wasu daga cikin 'yan siyasa a yankin Arewa, musamman masu goyon bayan jam'iyya mai mulki, da suke jin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu fa ya cancanci yabo. Cikin masu irin wannan ra'ayi akwai Honorable Shehu Isa Direba.
Ina yi wa al'ummar jihar Kano albishir da katafaren aikin nan da ya gagari kundila, wanda tun zamanin mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha ya ba da umarnin a yi shi, amma har zuwa yau Allah bai kaddara samun wannan aiki ba na Northern Bypass. Amma cikin ikon Allah yau mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da approval na ai wannan aiki akan kimanin naira miliyan 238,000. Kuma wannan aiki ya samu ne ta hannun Jangwarzo, ɗan da muke alfahari da shi, mai girma ɗan majalisar tarayya na Bichi, Honorable Abba Bichi. Ina kira ga al'ummar jihar Kano da malamanmu da 'yan kasuwanmu cewa a tashi haikan a yi masa godiya kuma a yi masa addu'a ta fatan i samu nasara i gama lafiya, kuma Allah ya kai matsayinsa gaba. Domin wannan katafaren aiki, aiki ne da zai bunƙasa kasuwancin jihar Kano, zai ƙara wa jihar Kano martaba da daraja, zai kawo mana sauƙin cunkoso a jihar Kano, kuma aiki ne da zai ƙara martaba da Darajar jihar Kano. Da haka a yi wa Abba Bichi da iyalansa da iyayensa addu'a ta fatan igama lafiya, kuma a gode wa gwamnatin mai girma Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin shugabancin jam'iyya na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin a duk arewacin Najeriya ba inda aka kai wannan aiki na maɗuɗan kuɗaɗe naira miliyan 238,000. Da haka ƙurin kus bakin 'yan adawa an kulle gwamnati, ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba.
Ba wai ga tsohon SA Shehu Isa Direba kaɗai ba, shi ma Comrade Ahmad Dauda Lawan, wanda tsohon SA ɗin ne a tsohuwar gwamnatin Gandujiya, ya ce su fa a yanzu sun ci gashin gwamnatin Tinubu babu hayaƙi, kuma dole su gode wa Honorable Abba Bichi bisa yadda ya jajirce har Kano ta samu wannan tagomashi.
Tun da mai girma shugaban kasa ya zama shugaban kasa, bai sahale an yi wani aiki mai girman wannan aiki ko kuma mai kuɗin wannan aiki ba, domin aiki ne wanda zai laƙume kuɗi kimanin wajen naira biliyan 230 da ɗoriya. Da haka mu al'ummar jihar Kano muna godiya ga mai girma shugaban kasa, muna godiya kuma ga mai girma dan majalisar tarayya na karamar hukumar Bichi. Wannan ya ƙara tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa wannan bawan Allah ba karamar hukumar Bichi yake wakilta ba, yana wakiltar jihar Kano, yana wakiltar Arewa, kuma yana wakiltar dukkanin wani matashi a faɗin Najeriya. Mu matasa muna alfahari da wannan kujera, domin duk inda aka je aka dawo za a ce wannan bawan Allah yana ayyukan da ya kamata. Wannan aiki ba shine aiki na farko da ya fara kawo al'ummar jihar Kano ko kuma Arewa baki ɗaya ba. Wannan aikin zamu iya kiransa shine aiki kusan na uku ko kuma na huɗu kan ayyuka manya-manya, banda aikin da yake kai wa constituency ɗinsa ta Bichi. Haka wannan bawan Allah babu abin da zamu bashi ƙwarin gwiwa akai sai dai mu ci gaba da taya shi da addu'a. Allah Ubangiji ya riko da hannayensa. Mu kuma a jam'iyyar APC muna alfahari da shi, kuma muna bashi dukkanin wani support, sannan muna mai addu'a akan dukkanin wani al'amari da taso. Allah Ubangiji ya ci gaba da bashi ƙwarin gwiwa. Wannan abin ba za mu manta da mai girma shugaban ƙasa ba, ko ba za mu manta da shi kansa jagoran mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba a matsayinsa na shugaban jam'iyya. Wannan abin da Abba Kabir Bichi yayi, wannan abu ne wanda ba za mu iya mantawa da shi ba, domin aiki ne wanda shi da kansa ya rubuta shi a matsayinsa na shugaban kwamitin da yake kula da harkar appropriation, wato ko budget. An ba kamfanin ECCEC wanda sun yi alkawarin za su gama aikin nan a cikin shekara 3.
Honorable Ahmad Dauda Lawan kenan, tsohon mai taimakawa tsohon gwamna Ganduje kan ayyukan raya ƙasa. Shi kansa Honorable Gyaɗaɗo Ahmad Satatima, wadda ya yi wa tsohuwar gwamnatin Gandujiyar hidima, ya ce rawar fada Honorable kuma injiniya Abba Bichi ya taka wajen zuwan wannan aiki jihar Kano ta ishe shi bugun ƙirjin cewa ya yi nasara kuma ya sauke amanar wakilci.
Ya yi nasara ko iya haka a siyasarsa, wallahi ya yi nasara, kuma ya fitar da mutanen Kano da Arewa da Najeriya ma baki ɗaya, ya fitar da su kunya, domin wannan wato hanya Kano Northern Bypass da za a yi ta, wadda ta hada har da jihar Jigawa, wato Hadeja, ta hada da jihar Katsina, kai ta tafi har kama kan gadoji guda 10, wato flyover guda shida, manya-manyan flyover irin wanda Ganduje da kuma ma kama kan gadoji guda 10. To iya wannan ai yayi nasara.
Amma idan kuna faɗin haka, wani zai ce kamar kada ganin ruwa ya sa ku wanka da kashi, duba da ba ku bari mana ku ga aikin ya kankama.
Shi kansa ai har an riga an bawa wani kamfani na CCC na 'yan China, an ba shi aikin, kuma za a kammala wannan aikin a tsawon shekara 3 insha Allah. Ai mu yanzu tsakaninmu da Bola Tinubu, mu ci gaba da yi masa addu'a, duk wani guri da yake da ma kuskure Allah ya taimake shi ya yi daidai.
Honorable Gidado Ahmad Satatima kenan, tsohon hadimin tsohon gwamna Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. To amma kuma a wajen masu tsinkaye na hamayya irin su Anas Abba Dala, wannan aikin fa bai kai matsayin da za a yi wa gwamnatin Tinubu godiya ba, illa ma dai a jajantawa al'ummar Arewa musamman kan ukubar da take gana musu, tare kuma da ɗaukar matakan da suke haska ko in kula ga rayuwarsu.
Ina mamakin masu yabon gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, musamman al'ummanmu na jihar Kano. 'Yan jam'iyyar APC suke yabon wannan gwamnatin kawai saboda ta furta za ta yi titi a nan Kano akan kuɗi naira miliyan 200,000 da wani abu. Titin gaba ɗaya zai tashi ne daga Ungogo zuwa 'Yan Kaba. Shikenan tsohon titin, amma ka duba yawan kuɗin, naira miliyan 200,000 da wani abu za a kashe. Abin da zai baka mamaki, talaka ya kasa samun abincin da zai ci. Talaka ya kasa samun mai, wuta, gas ɗin nan yanzu ya fi ƙarfin kowa, ma'aikatu duka sun mutu, manyan kamfaninnika sun mutu. Yau shekara ɗaya da ta wuce baya abin da ake sai da kwanan siga naira 1,500, amma yanzu kwanan siga naira 5,000 ne. Yau ba inda za ka samu mai ƙasa da naira 700, sai dai sama naira 1,100, naira 700, kuma sai ka sha baƙar wahala. Al'umma sun shiga cikin musifa.
Amma me yasa kuke so ku alakanta abin ga shi shugabancin ƙasa?
To ai ba yadda za ka iya yi, tunda shugabancin ƙasa ne, al'umma haƙƙinsu ike hannunsu. Gwamnatin Buhari ma ta zo ta ce za ta yi titi daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja, har yanzu ba a gama ba. Amma yanzu abin Da zai ba wa al'ummanmu takaici, halin da talaka yake ciki, ba tausayi ba jin kai, a ware kuɗi naira miliyan 200,000, naira miliyan 200,000, kuma daɗi da ƙarau yau gwamnatin tarayya za ta kwashi tiriliyan 20 a kuɗin 'yan fansho, wai za a yi manya-manyan ayyuka. Naira tiriliyan 20 kuɗin 'yan fansho fa za a kwasa, za a zo a yi titina. Mu kuma a nan Kano da za a yi sabon titin, gaba ɗaya titin zai tashi ne daga Ungogo kawai zuwa 'Yan Kaba a naira biliyan 200.
Amma an ce akwai gadoji da abubuwa da dama da kuma biyan diya da za a yi a wannan.
Kaga duk salo ne na azurta kai, yaudara ce.
Waye zai azurta?
APC ai jam'iyya ce wacce ta zo ta cutar da al'ummar Najeriya. Kai yankin ma da tafi ko ina cutarwa shine wannan yankin namu na arewa, amma sai ka ji wasu daga cikin mutane waɗanda ƙannan su ne suka yaye su, ko wani ɗan majalisa su turo waɗannan mutanen su dinga ba su ɗan abin da bai mata'i, su zo suna yaba shugaban ƙasa. Duk ba sa duba da irin yadda ake zub da jinin al'ummar mu. Talauci yayi yawa, duk masu arzikin yankin arewacin Najeriya an karye an koma bara, a nan talauci ya fi yawa, kuma duk ba wani ba ne ya janyo wannan, jam'iyyar APC ita ce ta janyo.
Matsakaicin dattijan siyasa a jihar Kano kenan, Honorable Anas Abadala. Cikin waɗanda suke kare gwamnatin APC dai, idan ba a manta ba, har da Musa Mujahid Zaitawa, wanda a kwanakin nan ya sake shelanta wa duniya ƙudurinsa na ci gaba da aikin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi tsakanin matasa. A cewar Abbas Shehu Dan Small, wannan aiki da Zaitawan ya ɗauko salon wayan a ci ne na yayi mayayiman buƙatar siyasa, ba wai dan a kawo wa matasan arewa ɗauki ba.
Kullum siyasar Mujahid Zaita tana bani mamaki. Ai a baya ma wannan Baba Rodan kayi shi kuma ba inda ka kai. Da mu aka haɗu aka je aka kaddamar da tsarin nan Amina, kuma duk wannan abin da ka je kai kayi shi dan al'umma ne. A tarihin ka, a tarihin abin da aka je aka yi aka kafa, gaya mun mutum guda ɗaya da ka taɓa ba da gudunmawa akan yaƙi da shaye-shaye. Amma abin da nake so hukumar NDLEA, ga shawara zan baku. Mutukar wannan aikin da gaske iki kuma da gaske ya shirya za a yi wannan tsarin, to ku sa shi a tiraka. Daga nan kuna sa shi a tiraka, location ɗin da kuka gani ya iki, musamman location ɗinsa na Abuja, daga nan buƙata za ta biya. Za ku tabbatar da wannan tsarin da ya ɗauko to tsari ne mai ɓullewa ko mara ɓullewa, ko za ma ku sha wahala wajen yaƙi da shaye-shayen, ko kuma a'a ba za ku sha wahala ba, ko ku a'a kwalliya za ta biya kuɗin sabulunta. Kuma za ku gane cewar a'a da gaske ne yaƙin ike yi, ko a'a wata dabara ce ta a'a yaya za a yi lalle sai an makalo wani abu wanda za a zo a shiga cikin al'umma, saboda yanzu al'umma sun gama gane shi a siyasa. Shine sai koma da baya hau kan wani blueprint wanda muka je muka ɗauko aka yi wannan yaƙin, kuma wanda shi ma wannan tafiyar akwai zance a kanta. A saurare mu a gaba.
Matashi Abbas Shehu Dan Small kenan, ɗan siyasa a Kano. Daga ɓangaren ayyukan raya ƙasar da wasu mabiya APC ke cewa yanzu san barka ga gwamnatin Jagaban. Har yanzu a ɓangaren wakilcin majalisa akwai waɗanda suke yin gaisuwa gami da roƙon iri. Ibrahim Ɗan Auta ya ce akwai muhimmin saƙon da ya kamata a ce Sanata Barau Jibrin ya sani akan hanyoyin da suke ci musu tuwo a ƙwarya.
Hanya ta farko wadda ta yi daga Ɗan Batta sai Dawa Fagwalawa Kore ta ƙare a Koren Ɗan Batta. Hanya ta biyu wadda ta yi daga Fagwalawa zuwa Mahuta. Hanya ta uku wadda ta yi daga Saidawa zuwa Zakirai. Hanya ta huɗu wadda ta yi daga Fagwalawa zuwa Makera zuwa Larabar Takuya. Hanya ta huɗu wadda ta yi daga Fagwalawa zuwa Tsameku. Hanya ta huɗu wadda ta yi daga Fagwalawa zuwa Tona. Hanya ta biyar wadda ta yi daga Kore zuwa Maihura. Hanya ta shida wadda ta yi daga Kore garin ɗan majalisar Zaha zuwa cikin garin Ruwansa. Mu har yanzu inda ba mu san ana yi ba. Kuma ina sake kira ga mai girma jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu a Ɗan Batta alhamdulillah muna godiya. A Ɗan Batta an sallami kowa. Muna da tunatar da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan ɗanmu wanda ya riƙe jam'iyyar nan tun da aka faɗi zaɓe shekara 8 bai taɓa rawa ba, Sadiq Abubakar Fagwalawa. Ɗan Batta an sallami kowa, yi ne ɗan takarar ciyaman. Muna da tunatarwa ga mai girma gwamna a taimaka a duba wannan bawan Allah, sakamakon hi ya riƙe jam'iyyar nan shekara 8 a baya da suka wuce, sai mu da muke tare da shi wanda muke dan taimaka masa na wajen mutane. To ya kamata wannan bawan Allah ka a wofantar da shi in Allah ya kawo wannan takara.
Matashi Ibrahim Ɗan Auta kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Da yake ya taɓo zancen gwamnatin NNPP ta Abba Gida Gida, yanzu bari mu ɗauki kalaman matashin nan na garin Ɗan Shayi, wato Rabiu Abdullahi, wanda ya leƙo yana jinjina wa gwamna Abba Kabiru Yusuf bisa yadda ya ce ya fitar da shi kunya.
Domin daga bakina na yi wa al'ummar jihar Kano alkawarin cewar muddin sun yadda sun gamsu sun sahalewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna, mutum ne wanda zai zo ya ci gaba da saka alkhairi da alkhairi. To mai girma gwamna, ina ƙara yi maka godiya ta musamman domin ka fitar da ni kunya.
Zan ƙara yin amfani da wannan dama mu ci gaba da yin godiya ta musamman ga ɗanmu, masoyinmu, SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado daga ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Wa me gwamnan yayi ya fitar da kai kunya?
Ai abin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi ya fitar da ni kunya, iya cika wa al'ummar jihar Kano alƙawarruka wanda muka ɗaukan musu. Abba ya fitar da ni kunya, duk alƙawarin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi ya cika wa al'ummar Kano.
Wanne Ai da sai ka bada misali.
Ina da yaƙinin cewar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da saukewa al'ummar jihar Kano alƙawarruka wanda muka ɗaukan musu. Kuma a wannan gabar, mai girma SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado, yanda ka riƙe amanar jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka riƙe amanar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna ƙare maka godiya ta musamman. Abinda kai ne ma yasa al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado suke taimaka fatan alkhairin cewar nan ba da daɗewa ba SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado kai ne zaka zo mu saka a gaba a yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado. Mutumin nan ya taimaki Kwankwasiya da dukiyarsa da lafiyarsa.
Rabiu Abdullahi na garin Ɗanshayi, hadimin Nura Hussein President na ƙaramar hukumar birni a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Daga ɓangaren 'yan kasuwa kuma mun karɓi bakuncin Ibrahim Soja Kantin Kwari, wanda ya zo ɗauke da saƙo shi ma akan halin da 'yan tebura ke ciki da kuma shirin da ake da shi na ɓata sunan tsohuwar gwamnatin Gandujiya akan wannan lamari na haƙƙin 'yan tebura.
Ba wanda ya isa ya ɓata wa tsohuwar gwamnati suna, ba wanda ya isa ya ɓata wa tsohon MD na KNUPDA suna, ba wanda ya isa ya ɓata wa wani kamfani mai suna Ras suna. Kai da ka je ka aka baka takardu, aka baka alhakin sahalewa, aka baka ka je ka duba ka fitar da duk 'yan teburan nan, a fitar da haƙoƙinsu, ba kai ba. Yanzu ake ƙoƙarin ai tashin tashina. Wannan kamfani na Snow White ƙarƙashin Baba Hassan, kai zaka ɗauki nauyin biyan haƙoƙin 'yan tebura, domin mu ba mu yarda da zalunci ba.
Me ya kai ka shiga harkokin 'yan kasuwar kantin kwari da
A matsayina na ɗan kasuwar kantin kwari, na ji abin da zai ɓata suna, ko zai ɓata mai gidana suna, ko zai ɓata gwamnati na suna, ko zai ɓata wani kamfani suna, baka isa ba. Gidaje wanda gwamnatin baya ta sahale, a je a sa tebura dan a yi a biya mutane haƙoƙinsu, wa'anda aka tashe su a maida musu da gurarensu, kaki a bisa zargin abin da muke, wanda ni da ni aka yi na san komai. Aka dinga zuwa ƙofar gidan mutane ana ajiye tebura dan a biya mutane gurarensu, ka dinga ƙoƙarin karɓar kuɗaɗe a ƙofar gidajen mutane, aka kisa teburan. Wannan tsarin ne za mu yadda? Ba za mu yadda a ɓata mana suna ba.
Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan, ɗan Gandujiya a Kano. Da wannan ne kuma za mu koma fagen masu tsokaci a kan batun wakilcin sanatan Kano ta tsakiya, Distinguished Sanata Rufa'i Hanga, wanda idan ba a manta ba a kwanakin nan ya kai gudunmawar tukwane da likafani wasu daga cikin makabartun Kano ta tsakiya, har ma lamarin ya zame masa ɗan zani mai wuyar ɗaurawa sakamakon yadda 'yan gaza gani ke cewa ya bar jaki ne yana dukan teki. Ko da dai a kalamansa ya ce duk da ya yi fama da rashin lafiya, tun da dai yanzu ya samu sauƙi bai ga ta zama ba, dole ya ci gaba da lalubo mutanen Kano ta tsakiya ayyukan alheri. Amma a wajen masu hamayya da shi a jam'iyyar APC irin su Dahiru Ahmad Mai Wudadu, suna ganin gwanin su fa AA Zaura da ya yi takarar sanatan Kano ta tsakiyar a APC shi ma ya yi ayyukan da ba shi da tsara.
Na farko, Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura, hakimin Ungwaggo, shaidar mu ne. Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim Zaura, a fadarsa aka roƙi Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura cewar ana da koken makabarta, ya siya wa wannan mutanen wannan yanki makabarta ta hannun hakimin karamar hukumar Ungwaggo. Mun je a Islamic Center ta Kura, a wannan lokacin sun tashi sun yi koken kukan makabarta da ba su da ita. Nan take Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim A Zaura Indala a gaban ciyaman na karamar hukuma wanda suka sauka da manya-manyan wannan karamar hukuma, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya ba da kuɗin da za a siyo wa'annan makabarta. To ina ga mutumin da ya zo ya iya ɗauko wani abu wai sun randuna wanda gaba ɗaya kuɗinsu bai wuce ₦500,000 ba. Ko ni ɗayar mai wadda wallahi na ba da tukunya da irin wa'annan likafanin, ban san adadin sono nake biya wa unguwoyin da nake ba da waɗannan abubuwan da masu unguwannin da nake ba sun san cewar ɗayar mai wadda yana bayarwa. Amma yau abin lalacewa, a zaɓe ka ƙuri'a wajen 400,000 da wani abu, kusan 500, amma ka rasa da me za ka saka mutanen, sai likafani, sai tukwane.
Raba bakin Dahiru Ahmad Mai Wudadin hadimin AA Zaura, sai muka jiyo Zahardin Kabara na cewa salon tallafin da wakilinsu ke yi wa jama'a matattu da rayayyu lallai abin a yaba ne.
Kuma ko ba komai ai motsi ya fi laɓewa.
Shi sa mai girma Sanata Rufai Sani Hanga, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce a gode maka yadda ya ɗauko tallafi na mata mutum 4,800, za a ba kowace mace tallafin naira 50,000 50,000. Haka kai ma da cungus Sanata Rufai Sani Hanga ka ce za a raba kekuna a faɗin local government da suke Kano Central, sannan za a raba babura, sannan za a yi gyaran islamiyoyi a jihar Kano a faɗin local government guda 15. Mai girma sanata, kai ne mutumin da ka cancanta a yaba maka saboda ka taɓa ko ina ɓangaren sanata, ba taɓa sanata da ya taɓa kowane ɓangare irin ka ba a jihar Kano, har islamiyoyi, saboda kai kana duba halin rayuwa, kana duba halin addinin musulunci, sannan kana duba halin makarantu na boko da na islamiya. Mai girma sanata, dole ne mu gode maka. Kisa mai girma director engineer na KNUPDA ya ce a gode maka, sannan mai girma MD na KNUPDA shi ma ya ce a gode ma mai girma sanata. Wannan rabin sai ki Aliyu Daneji ma yadda yake empowerment na mata guda 100 100 duk sati faɗin 13 na ƙaramar hukumar Birni, shi ma ya ce a gode wa
Duk sati a mazaɓarka a guri ake zuwa ake empowerment ɗin duk sati?
A mazaɓa ta aka yi a Tudun Wuzirci, filin Gwangwazo.
Zaharaddin Kabara kenan, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a yankin Kano ta tsakiya.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.